Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Na Buga TV Nijar, abinda zan sanar da jama'a masu sauraron mu, wannan babbar kokowa da aka yi a can birnin Yamai ta kawo wani abu na tarihi. Tarihi wanda ta kawo abin mamaki, wannan kokowa da aka yi ta birnin Tawa, inda mutum huɗu suka rage. Mutunan nan huɗu da suka rage a ƙarshen kokowa, a yanzu nan ma a can birnin Yamai su ne suka rage. Yanzu abinda jama'a masu sauraron mu za su dagala mana daga nan zuwa mareci kafin a kai wurin ƙare kokowa. Shin wane ne Aibo ne zai samu wannan kofi kamar yadda ya same shi a birnin Tawa? A'a, Abba Ibrahim ne da yayye na biyu zai koma matsayi na farko, Aibo ya dawo matsayi na biyu, koko Murtala Abdu da ya ɗauki matsayi na uku, wancan na Doso ya ɗauki matsayi na huɗu? Sha a yanzu nan ta haɗa su, su kuma wane ne zai shirin cin matsayi na uku, wane ne zai shirin cin matsayi na huɗu? An dai yi ta a can Tawa, Doso ce ta zo matsayi na huɗu, Agadez ta je matsayi na uku, sa'an nan Maraɗi ta je matsayi na ɗai, Yamai ta zo matsayi na biyu. To a halin yanzu ma ta haɗa su haka nan. Sai ku yi mana bincike bisa ga ba da kacici-kacici, ku tabbatar da cewa to ga yadda abin zai zuwa, a yi harsashen kura. In Allah ya sa haka nan haka nan ne, in ba haka ba ne kuma kowa shi koma bisa ga ikon Allah yadda ya yi abinai. Amma a naku lissahi sai ku yi ku gani. Assalamu alaikum.